وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا uku ga watan Jumada al'akhira, hijira ta babba dan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440 da ainihin wato shida, wanda ya daidai da 4 ga watan 12 shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na shehun malami Malam Alqadi Iyad, Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah madaukakin sarki ya masa ainihin wato rahama. Wanda suke tare da mu, wannan shine majalisi na 47 cikin wannan littafi. Kamar zumin ɗin da kuka yayi kaɗan, sai kun ƙara ina ganin. Wannan shine majalisi na 47 cikin wannan wato littafi. A wancan satin ba mu gama wannan fasali ba, wanda yake magana akan abin da ya shafi a har yanzu zumin ɗin bai ba, ku duba da kyau ku gani, ya kamata a ce yayi gaba ne. Eh, ƙara shi ne. Dan ƙara shi ne ina ganin, duba ha gani. Ko? Ko yayi? To.
Kawai ɗan daga ɗan hulan shi ta
Sama. To, wa an Aisha wal Hasan wa Abi Sa'id wa ghairihi fi sifatihi, daga Nana Aisha matar Annabi Muhammad da Al-Hasan da Abi Sa'id da wasunsu a cikin siffar Annabi Muhammad. Wa ba'duhum yazidu, sashen su yakan ƙara ala ba'din akan sashi. Kana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance fi baitihi, a cikin gidansa, fi mihnati ahlihi, wato cikin hidima ga ainihin wato iyalansa sallallahu alaihi wa sallama, shine fi mihnati ahlihi. Almihna shine alkhidma, wato manzon Allah in yana gida yana cikin wato hidimta wa iyalansa. Da haka yafli thawbahu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato yana ainihin wato kakkaɓe tufafinsa, wa yahlibu, shi da kansa yakan tatso shatahu, nonon akuya, wa yarqa'u thawbahu, idan tufafi ya yage manzon Allah shi yake gyarawa da kansa, wa yakhdifu na'lahu, sannan annabi shi yake gyara takalminsa, wa yakhdimu nafsahu, shi yake wa kansa ainihin wato hidima, sannan wa yaqummu, wato shi yakan wa yaqummul baita, yakan yi sharar gida, wa ya'qilul ba'ira, sannan yakan kama raƙumi in yaga an yayi sako-sako ya daure shi da kansa, sannan wa ya'lifu na dihahu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana datsawa doki ciyawa da kansa, tunda ka san shi doki yallaɓai ne. Yawa, summiya al-khayla bil khayli li khuyala'ihi, an kira doki da alkhailu ne saboda khuyala'ihi, takamar da yake da shi. Eh, shi yasa ake ce masa alkhailu. Da haka manzo Allah ya ce man jarra sawbahu khuyala, duk mutumin da ija tufafinsa ina takama, to shi yasa ake kiran doki da khailu. To haka annabi.
Wa ya'kulu, annabi yakan ci ma al-khadimi, tare da mai masa hidima. An gane? Kuma aka samu akwai manyan mutanen da wallahi sai kaga suna iya zaunawa su ci abinci da masu aikin gidan. Wani lokaci ko tsaya mutum ya kulla baka sani ba, to zauna a cin ma bala'i ne a tafi lahira da ko kuwa. Akwai wani babban mutum yana tafiya da wani direba. Idan aka je irin ɗakin da ya kama ma kansa, sai ya kama ma direba. Wata rana sai wasu suka zo cikin abokan aikinsa, sai suka gani, sai suka ce ai ba a ma direbobi haka, zai lalata su. Sai ce ba ku gane fiƙihun ba. In ni na kwana a guri mai kyau, shi ya kwana a guri mara kyau, shi zai tuƙa ne. Idan aka tashi in bacci ya ɗibe shi saboda ya kwana a guri mara kyau, ni na kwana a guri, shi ya kwana a guri mara kyau, ni a guri mara kyau, lahira fa zai kai ni ma. Kaga shi da yake ya fahimci yadda abubuwa suke, sai ya gane saboda tsaron rayuwar shi, to ya kamata ya zamanto irin inda yake kwana shi ma ya kwana an danin ya lafiyayyen baccin da gari in ya waye in zai tuka shi ya zamanto ba matsala. To haka manzon Allah yakan ci da mai masa hidima. Wa ya'jinu ma'aha, idan mai hidimar gida zai zauna ya kwaɓa gari, manzon Allah yakan taya shi. Wa yahmilu bida'atahu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan ɗauki kayansa, hajarsa, min suqi, daga ainihin wato kasuwa. Da haka kalmar bida'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta guri huɗu a cikin Alƙur'ani, kuma dukkan su ainihin wato a cikin surat Yusuf ne. وجاء السيارة فأرسل وارده فأدنى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. Sannan da kuma wa qala li fityani ja'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idan qalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Da kuma walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atahum ruddat ilaihim qalu ya abana ma nabghi hadhihi bida'atuna ruddat ilaina wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'ir dhalika kaylun yasir. Da kuma falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durr wa ji'na bi bida'atin muzja fa'awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Daka bida'a shine kayan siyarwa. Wa ana Aisha, na Aisha take cewa idza kanat al-amatu min ima'i ahli al-madinati, baiwa daga cikin bayi, daga cikin matan Madina, baiwa la ta'khudhu bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fatantaliqu. Irin wayannan muga, irin wayannan hadisan ne zaka ga idan mutum ya ce zai musu fassara ta direct translation sai a dinga ta samun matsala. Dan yana daga cikin hadisan da Abdul Jabbar ya ta kawo, kaga kalmar la ta'khudhu kawai shine tana zuwa ta kama me, ta kama hannunsa. A daidai lokacin da aka ce maka manzon Allah tun da yake bai taba taba hannun wata mata qattun ba da dai, sai kuma ka ga hadisi nan an ce la ta'khudhu, ya kamata ka nemi meye ma'anan la ta'khudhu din. Shin tana zuwa ne ta kama hannun manzon Allah haka, ko a'a ma'anan la ta'khudhu takan zo ta kira annabi ya zo idan wata buƙata ta taso baiwa, annabi ya amsa kiran kuma ije i warware matsalar ya dawo? Shine ma'anar hadisin. Yanzu Barira baiwa ce, mijinta shi ma bawa ne, sai aka yanta ta sai ta zama ya. To yanzu tana da zaɓi, in ta ga dama ta zauna da mijin, in ta ga dama ta rabu da shi. Sai ta ce wa mijin tana buƙatar su rabu. Sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuka cewa annabi ya sa baki ta yi haƙuri, gashi kuma Allah ya jarrabe shi da santa. Manzon Allah yana da iko ya aika ya ce ta zo, dan ba ita wanda ya fi kowa cikin su shine sana Abubakar, ko shi ya ji an ce annabi na kira dole ya bar abin da yake to. Amma manzon Allah bai wasu, ya tashi ije gidan da kanshi ya zauna. Sai da annabi ya gama bayani ka ce masa umarni kake bani in koma ko bi ku kake? Domin idan umarni kake bani ko ina so ko bana so zan koma, dan umarninka umarnin Allah ne. In ko bi ko kake ya Rasulullahi, wallahi bana san shi, ba zan iya zama da shi ba. Manzo Allah ya ce mata a'a, Ba umarni ba ne, biko na zo tunda ku ba kya son shi, ma assalama. Annabi ya ɗauki takalman sai dawowarsa gida. An fahimta yi? Kaga wannan yake nuna maka sauƙin hali da sauƙin kan da annabi yake da shi, ta yadda baiwa irin ta da aka yanta, mijinta yana bawa, amma annabi yana iya tashi ya taka ya je gidansu saboda matsalarsu. Ba jiran yake yi sai an zo ma an same shi ba, zai tashi ya taka ya je ne. An fahimta yi? Saboda kalman akhazu kalma ce da take ɗauka ko a ƙur'ani ba ma'ana ɗaya take ɗauka ba. Saboda wancan ayar da ya zo, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'unaka ala alla yushrikna billahi, za su yi maka mubaya'a ba za su yi shirka da Allah ba. To a wancan lokacin mata, maza kowa ya sani hannu ake ajiyewa, annabi ya ajiye hannu, kowa ya ɗora hannunsa a kai. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, saboda yadullahi fawqa aydihim. To daga hannun Allah a saman hannunsu, ana nufin ga hannun wakilin Allah shine Annabi Muhammad a saman hannunsu. To su ma matan nan sun yi wa Annabi mubaya'a da Allah ya ce idza ja'aka almu'minatu yubayi'unaka, za su maka mubaya'a. Shin yadda Annabi zai ajiye hannunsa, shi yasa muka ce wannan speaker ko dai ku dan rage ta, wannan ihun da take yi ta daina. Idza ja'aka almu'minatu yubayi'unaka, si maka mai mubaya'a, ba shi na ganin ya haka ko ala Allah yushrikna billahi shay'an, ba za su yi shirka da Allah ba. To shin mata ma za su zo ne su dora hannayensu a hannun manzon Allah irin yadda maza ke dora hannunsu akan manzon Allah? A'a, ba haka mata ke wa manzon Allah mubaya'a ba. Yadda mata ke yi wa manzon Allah mubaya'a shine su ruwa ake sakawa a kwano, kowace mace ta zo ta saka hannunta a ciki. Wannan ya nuna maka cewa manzon Allah bai da alaka da taba hannun duk wata mata wacce ba ta da alaka da shi. Wannan kenan. To da haka irin wa'annan hadisi, in kanat al-amatu min ima'i ahli al-madinati la ta'khudhu bi yadi rasulillahi fayantaliqu haythu sha'at hatta taqdi hajataha. Da haka yana nufin cewa takan zo ta kira manzon Allah, ta ɗauke shi ta kai shi inda duk wata matsala ta taso, annabi ya warware matsalar ya dawo. Bayan manzon Allah zai kama ta kama hannun shi baki kamar ya zama makaho, ita cewa ita ce yadda jagora, ba haka abin yake ba. Wa dakala alaihi rajulun, wani mutum ya shigo wajen manzon Allah, fa asabatu min haibatihi ri'datun, sai firgici isa ma mutumin saboda kwarjinin manzon Allah. Fa qala lahu, sai manzon Allah ya ce hawwin alayka, kai ma Allah sauƙaƙa ma kanka, fa inni lastu bi malikin, ni ba yallaɓai ba ne, ba mai masarauta ba ne da ya kamata da an gaishe a firgita. Inna ma ana bunu mar'atin min Quraish, ni wani ne, ni ɗa ne na wata mata daga cikin Quraisha wanda ta akulul khadida, wacce take cin kilishi. Kaga wancan lokacin kilishi su suna ganin abincin kowa da kowa ne ko? Amma yanzu kaga mu a nan ai wani ma sai a shekara ba haɗu ba, ko kuwa? To wannan shine abin da ta yi magana a kansa. Wa an Abi Hurairah ta dakaltu, Abu Hurairah yake cewa na shiga kasuwa ma annabi sallallahu alaihi wasallama tare da manzon Allah. Fastara sarawila, sai annabi ya sai wando. Wa qala lil wazan, sai ce wanda yake auna abubuwa, zin, ka auna, wa ardi karin ja. Wa zakara al qissata, ya ambaci qissa. Qala, sai ya ce fa wasaba ila yadin nabi sallallahu alaihi wasallama yuqabbiluha, sai mutum ya minki ya kama hannun manzon Allah yana sumbantanta. Fajadaba yadahu, sai annabi ya fisge hannunsa. Wa qala, ya ce hada taf'aluhu al-a'ajim, wa'annan ajamawa ne ke bi muluki haga masu mulkin su wa'inda ba Laraba ba. Walastu bi malikin, ni ba mai mulki ba ne. Innama ana rajulun minkum, ni mutum ne daga cikin ku, Allah ya tashe ni ya bani annabta. Thumma akhadha sarawil, sannan sai karɓi wandansa. Fa dhahabtu li ahmilahu, sai na tafi dan in ɗauka. Fa qala, sai manzo Allah ya ce sahibu shay'i, ma abucin abu a haqqu bi shay'ihi an yahmilahu, shi ya fi cancanta ya ɗauki kayansa. Wannan hadisin al'allamatul Albani hadisi ne da al'imamu Abu Dawud ya fitar da shi, shine hadisi na 3336. Hakanan Tirmizi 1305, al'imamun Nasa'i 4000.
592, Ibn Majah 2220, sannan al-Imam Ahmad shine hadisi na 18,619 a cikin Sahihul Jami. Al-Allamatul Albani, wancan hadisin na farko kenan da ya ce dakaltu suqa ma annabi fashtara sarawila wa qala lil wazzan arji zin wa arji, da ya ce wa zakara al-qissata shine na huɗu. To na ƙasan na hudun wancan tsaka wajen wa arji ya inganta, amma cewa zakara al-qissata fa wasaba ila idin, wannan al-Allamatul Albani ya faɗa cikin silsila da'ifa hadisi na 89, ya ce wannan hadisin na ƙarshe maudu'i ne, bai inganta cewa an yi haka ba. Wannan kenan. Al-fasl al-20, fasali na 20, al-adl wal amanatu, adalci da amana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal iffatu da kamewa, wa sidqul lahajati da kuma gaskiyar zance da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da ainihin wato shi. Wa amma adluhu, amma adalcin sa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa amanatuhu da kuma amanar annabi, wa iffatuhu da kamewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa sidqu lahajatihi da kuma gaskiyar harshen da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da ainihin wato ita. Sai ya ce fakana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance amanan nasi. An fahimta ai, shine mafi amincin, mafi amanar mutane, shine amanan nasi, mafi amanar mutane. Duk wani ɗan adam da ka san yana da amana a doron ƙasa, to annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi wannan ɗan adam ɗin amana. Wa a'dalan nasi, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine mafi amanar ainihin wato mutane, mafi adalcin mutane. Wa a'dalan nasi shine mafi adalcin mutane. Wa Affan nasi kuma shine mafi kamewar mutane. Duk wani ɗan adam da ka san ya kame akan duk abin da ya kamata a ce ya kame, tun daga roƙo ko da duk afka ma abin da bai kamata a ce an afka masa ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi wannan wato ɗan adam ɗin kamewa. Sai yake cewa wa asdaqahum, sannan annabi shine mafi gaskiyarsu lahajatan wajen harshe, munzu kana tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance. Allah ka ji kan Alfazazi da yake cewa Muhammadu nil ahada maqalan wa hujjatan mubinul huda lis-salikin mahajjatan. Sai ya ce wa asdaqu man yamshi alal ardi lahajatan bihi kutima silkun nabiyina bahjatan lahu al-qurbu min dunil wara wa lahu al-hubbu. Yace Muhammadu nil ahada, annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa zama akan shirya, maƙalan wajen zance, sannan wa hujjatan da kuma dalili. Da haka mubinul huda, manzon Allah shine mai bayanin shiriya lissaliki ne ga waɗanda za su shiga hanyar da za ta kai zuwa ga Allah mahajjatan a matsayin tafarki. Wa asdaqu man yamshi, manzon Allah shine mafi gaskiya duk wanda yake tafiya alal ardi a doron ƙasa lahajatan wajen harshe. Daha bihi kutiman nabi, bihi kutima silkin, bihi kutima silkin nabiyina bahajatan, da shi aka cika zirin nan na annabawa wajen banƙaye, tunda ya faɗa cewa inna mathali wa mathalil anbiya'a, misali na da misalin annabawan da suka zo kafin ni, ka mathali rajulin, kaman wani mutum ne bana baitan, ya gina gida, ya ƙawata gidan, sai wani guri aka bari sai ya zamanto ba cika shi ba. Sai manzon Allah ya ce to fa ana labina, ni ne wannan bulan, wa ana khataman nabi. Sannan itarafa lahu bidalika, sun tabbatar da wannan muhaddu wanda suka saba wa annabi, kamar yadda Allah ya ce innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu. Sannan wa idahu da kuma makiyan manzon Allah sun tabbatar da haka. Wa kana yamshi qabla nubuwatihi, ya kasance ko yusamma ana ambatansa qabla nubuwatihi, tun gabanin Allah ya aiko annabi, bil amin, ana ce masa al amin, amintacci.
Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya faɗa, sahibul magazi wasiyar kenan, ya ce kana yusamma al-amina, ana kiran manzon Allah amin, bima jama'a Allah fihi, saboda abin da Allah ya tarawa annabi min al-akhlaq as-salihah, saboda ɗabi'u na nagarta. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce muta'in thumma amin. Muta'in, manzon Allah abin yi wa ba biyayya ne, thumma sannan a can, aminin sannan amintacce ne. Aksarul mufassirina, mafi yawancin malaman tafsiri, wa in kana didda siyaqi ya nuna mala'ika Jibrilu ne, amma ya cikin suratu Dukhan Allah ya nuna cewa manzon Allah shi ma aminun ne ai. Saboda haka akwai aminun ƙasa wanda ke zuwa sama, wanda ke zuwa da wahayi, shine mala'ika Jibrilu ya kawo mu aminun ƙasa, tunda annabi ya faɗa ya ce ala ta'amanuni, yanzu ba za ku amince min ba, wa ana aminun man fis sama'i, bayan ni ne amintaccen wanda ke saman sama, shine Allah subhanahu wata'ala. To da haka mala'ika Jibrilu aminun ne, sannan manzon Allah da ke ɗauko wahayi ya kawo mu annabi shi ma aminun ne. Sai yake ce walam maktalafat Quraish, yayin da Qurayshawa ta yi saɓani, wadalika qabla nubuwwatihi, wannan tun gabanin Allah ya aiko manzon Allah da annabta, inda bina'il ka'abati ko a Quraishin wata hazabat, suka zama kashi-kashi, ƙungiyoyi ƙungiyoyi, ɓangare ɓangare, inda bina'il ka'abati, wajen gina me, wajen gina ɗakin Ka'aba. Fi man yad'ul hajar, wai zai dora hajarul aswad. Hakkamu awwala dakhilin alaihim, sai da rigima ta rigima sai aka ce to a tsaya, duk wanda ya shigo ta ƙofa kaza to a bar shi ya hukuncin waye zai ɗauki wannan dutsen ki dora. Sai ya zamanto fa'ida bin nabi dakhilu, sai ya zamanto farkon mutumin da ya shigo ta wannan ƙofa shine manzon Allah. Wadalika qabla nubuwwatihi, wannan fatin kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faqalu, suka ce hada Muhammadun, hada al-amin qad radina bihi, wannan Muhammad ne, wannan aminu ne, mun yadda da shi. Wa ana Rabi bin Qusaym kana yutahakamu ila rasulillahi, an kasance ana kaiwa annabi hukunci da kai ƙara fil jahiliyyati, tun a jahiliya, qabla al-islam, gabanin musulunci. In abubuwa aka samu rikici tsakanin wani da wani ko da su wani da wani, sai ya ce a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kawo ƙara. Da aka yi zamanto a musulunci kaga Allah madaukakin sarki yana ta zargi ta alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika amma yuriduna an yatahakamu ila tagutu wa qad umiru an yakfuru bi. So suke su ɗauki hukunci su kai ma dagutu, kuma an musu umarci an ce su bujire masa. Da haka Allah ya je ya cike magana da kansa ice fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Duk duniya ba wanda yake da imani sai an yadda annabi shine Hakim cikin duk abin da zai gudana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wa qala, man Allah yake cewa wallahi inni la aminun fis sama'i aminun fil ardi, wallahi ni amintacce ne a sama kuma ni amintacce ne a ina. Amincin ne a sama yasa kaga Allah ya hada cewa inna Allaha wa mala'ikatahu, shi Allah ina yabansa, sannan su kuma mala'iku suna yaban manzon Allah tare da neman Allah ya ƙarawa annabi matsayi. Da haka waɗanda ke ƙasan aka ce musu ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga magana ta riga ta ƙare ai. حدثنا أبو علي الصدفي الحافظ بقراءتي عليه تهني كراتونا دني غريشي. حدثنا أبو الفضل بن خيرون حدثنا أبو يعلى بن زود الحرة بن زود الحرة حدثنا أبو علي السنجي حدثنا محمد بن محمود بن محبوب المروزي حدثنا أبو عيسى الحافظ حدثنا أبو كريب حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان بن أبي إسحاق عن ناجية بن كعب عن علي رضي الله عنه أن أبا جهل، أبو جهل قال للنبي والنبي إنا لا نكذبك، مو بقريتا كمكي با، ولكن نكذبك نكذب بما جئت به. Ba mu ce ƙarya kake ba, amma daga ran da ka ce Allah ya aiko ka, ka ce ka zo da wani abu, to abin da ka ce ka zo da shi din shine ƙarya fa.
Ba wa kai din ba, ba kai muke ƙaryata ba, abin da ka zo da shi din shi muke ƙaryata. Gani? Kaga shi yasa Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin. Idan annabi ya zo yana karanta musu ayoyin Allah bayyanannu. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce inda ba sa tsoron haɗuwa da mu sukan kalli manzo Allah sai masa eh ita bi qur'anin ghairi hada aw badilhu. To ka zo mana da wani qur'anin wannan ko kuma a dan canja shi. Allah sai ya ce kulka ce musu ma yakunu li, bai yiwa gare ni an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in canja shi daga wajen kaina, in attabi'u illa ma yuha ilayya. To nan ne sai kaga ƴan ƙalaƙato sai su taƙaita in attabi'u illa ma yuha, sai su ɗauka ba abin da aka wa annabi wahayi sai me, sai qur'ani, wanda mugun galat ne, kuskure ne inda sun fahimci siyakin. Ma siga ce ta ibhami, ba za ka iya gane ma ɗin me aka wa annabi wahayi ba, dole sai ka koma wasu ayoyin sai ya faɗa maka an wa annabi wahayin wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azim. Da haka in attabi illa ma yuha ilai inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim. Allah ya ce kulka ce law sha Allah, da Allah bai ga dama ba, ma talautuhu alaikum, da ban zo ne muku talawa qur'anin ba, wala adrakum bi, da ban sanar da ku abin da tilawar ta kunsa ba. Tun daga nan inda suna da fahimtar qur'ani ya kamata su gane tilawar qur'anin daban, sannan fahimtar da su ma'anar qur'anin wa da tilawar qur'anin kaɗai ake buƙatar annabi, da Allah da ya ce qul law sha Allahu ma talautuhu alaikum da ya isa. Amma tun da aka ce musu wala adrakum bi, da ban sanar da ku shi ba, wanda ya nuna kenan qur'anin yana buƙatar tilawa da kuma sanar da su abin da tilawa ta ƙunsa. Shi yasa Allah ya ce faqad labistu fikum umaran min qablihi, ai na zauna cikin ku shekaru. Kaga qur'ani bai faɗa maka shekara nawa ba ne, amma ai an san shekaru nawa ne annabi kafin Allah ya aiko shi. Afala taqilun? Da haka sai Allah ya ce faman ablam mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba mi. Kaga ba mafi zalunci, Allah bai aiko ka ba ka miƙe ka ci ya aiko ka. Inda a ce manzon Allah Allah bai aiko shi bai ya miƙe ci Allah ya aiko ta, wannan shine zalunci mafi girma. Don kuma ta tabbata kuma Allah ya aiko shi, kai kuma ka miƙe kai ƙarfin hali kuma ka ce ƙarya yake Allah bai aiko shi ba, to shine kuma zalunci na biyu mafi girma, wanda wannan ɗaya ɓangaren bai tabbata ba. Da haka yana daga cikin abin da wasu suka yi amfani da hankali cikin suka ce kai jama'a, mutumin nan ta za mu zauna da shi shekara 40 ana mu'amala, bai taɓa ma kowa ƙarya cikin mutanen da yake mu'amala ba, rana ɗaya kawai imiƙi ya rasa ma wanda zai ma ƙarya ɗin gurungun sai subhanahu wata'ala ya ce shi ya aiko shi bayan bai aiko shi ba. To shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ya dawo ɗaya ɓangaren. To kaga nan sun ce wai ba ƙaryata annabi suke yi ba, amma wai abin da ya zo da shi shine wa? Shine ƙarya. Shine Allah madaukakin sarki ya saukar da fa innahum la yukadzibunaka. Gashi nan sun ce ba ƙaryata ka suke ba, amma walakin adh-dhalimina bi ayati llahi, azzalimai musu suke yi da ayoyin Allah. Al-aya wa rawa ghayruhu la nukadzibuka wa ma anta fina bimukaddabin, ba ma ƙaryata ka, kai a cikin mu ba abin ƙaryata ba ne. Wannan asali ne da al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da shi cikin tafsirin sa a mujalladi na 5 shafi na 179. Wa qila inna al-Akhnas bin Shariq, wasu malamai suka ce al-Akhnas bin Shariq laqiya Aba Jahl yawm Badr, ya haɗu da Abu Jahl ranar yaƙin Badr. Da ya haɗu da shi fa qala lahu, sai ya ce masa ya Abul Hakam, ya kai Abul Hakam, laysa huna ghairi wa ghairuka yasma'u kalamana. Irin ku shiga lunguna kana so zaka faɗa mana magana sai an dan lalleka tukunna, eh an leka kwana an gaba mai zuwa sai jin dai daga ni sai kai ne, eh to wallahi dai ban ga wani mai zuwa ba. To sai da ya tabbatar ba mai zuwa sai ya ce tukbiru ne an Muhammadin. To tunda ba kuwa tsakani da Allah ina tambaye ka, yake tambayar Abu Jahl, da Allah ka bani labari mana akan Muhammad, sadiqun huwa am kadhibun? Dan Allah kai kana ji a ranka anya mutumin nan abin da ya zo da shi ƙarya ne ko gaskiya ne? Fa qala Abu Jahl, sai Abu Jahl ya ce wallahi inna Muhammadan la sadiqun, wallahi to mu dai abin da muka sani Muhammad fa mai gaskiya ne.
Wa ma kadhaba Muhammadun qadin, a abinda muka sani kafin wannan lokacin, wallahi bai taɓa yin ƙarya ba. Kaga shi yasa na ce muku su Larabawa titta lalace wasu a wannan lokacin ba sa yin ƙarya. Kuma za ku ga wannan a cikin hadisin Hirakal yanzu. Wasa ala Hirakal, Hirakal ya tambayi anhu akan annabi, ya tambayi Abu Sufyan, Abu Sufyan. Fa qala, sai ya ce, hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi? Lalla kuna tuhumar annabi da ƙarya qabla an yaqula ma qala, gabanin ya faɗa abin da ya faɗa. To kaga hadisin yana cikin Bukhari, kuma hadisin dogo ne, bari mu karanto shi saboda akwai wasu fa'idoji da ke cikin hadisin. In aka haɗa tambayoyin da Herakal ya yi, al-Imam al-Bukhari ya kawo shi kitabu Bada'il Wahayi, wanda shine dalilin ma da yasa al-Imam al-Bukhari da ya zo a kitabu Bada'il Wahayi a farko da ya kawo babu qaulillahi azza wa jalla inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhi, sai kuma ya buɗe hadisin da babin da hadisin innamal a'malu binniyati. Malamai da a farko in suka zo sukan rasa to me alaƙar hadisin niyya da kuma ana maganar wahayi? Eh, har sai da Ibnu Hajar al-Asqalani ya zo dukkan babubukan da al-Imam al-Bukhari ya kulla, saboda ƙarfin fiqhun da al-Imam al-Bukhari yake da shi, dan wani babin in ya kulla sai dai malamai su rasa sanin me alaƙar babin da ainihin wato hadisin. To sai da ya zo kowane abu ibi masa ainihin wato abin nan ɗin shi. Ibnu Abbasin yana faɗa cewa anna Aba Sufyan bin Harbin akhbarahu. Kaga wannan Abu Sufyan bayan ya musulunta yazo yake ba Abdullah dan Abbas labari anna Hiraqal arsala ilayhi fi rakabin min Quraish. Hiraqal wato ya aika zuwa ga Abu Sufyan a cikin ayari na Qurayshawa, wa kanu tujjaran bishami. A lokacin Abu Sufyan da mutanansa sun kasance 'yan kasuwa ne da suke zuwa ƙasar Sham. Bil muddati allati kana Rasulullahi ma da fiha Abu Sufyan, a cikin lokacin da annabi wato ya ɗagaita wuta tare da Qurayshawa da kuma kafiran Makka. Fa atahu hum bi Iliya, sai suka zo suka samu Hirakal a inda ake ce masa Iliya, waje ne irin na bauta nasu. Fada'ahum fi majlisihi, sai ya kira su wajen zaman shi. Wa haulahu udama'ur rum, gefen shi akwai manya-manya na mutanen Rum. Thumma da'ahum, sannan ya kira mutanen Makka da suka zo. Wada'a bi turjumanihi, sannan sai ya kira wanda ke masa fassara. Faqala, sai ya ce, ayyukum aqrabu nasaban bi hadha ar-rajul alladhi yazumu annahu nabi? Da mutanen Makka suka zo ciki har da Abu Sufyan, sai ya tambaya, sai ya ce, cikin ku da Allah waye yake mafi kusancin nasaba ga mutumin nan da ya bayyana a Makka yake cewa shi annabi ne? Faqala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce, fa qultu, sai nace, ana aqrabuhum nasaba. Dukkan ayarin nan na kasuwanci da suka zo garin Sham, ni na fi su kusanci ta fuskan nasaba da annabi. Kaga kenan fa duk zagin da 'yan Shi'a suke wa Abu Sufyan fa yana da alaka da annabi, alaka ta nasaba fa. To da aka faɗa haka, ƙala sai shi fa ƙala sai Hiraqal ice, udnuhu minni, to ku matso da shi, wa qarrabu ashabahu, sannan ku kusanto mutanen shi, faj'aluhum inda zahari, ku sa su a baya. Misali ga yallaɓai nan a zaune ko ya sa an taho da Abu Sufyan, gashi shi kuma a zaune. To mutanen da ya zo da su sai ya ce to ku sa su a baya. Kaga idan wato sun faɗi wani abu ko sun yi ishara haka, tunda shi Abu Sufyan yana gaba, bai ganin na bayan shi me suke cewa. Thumma qala li turjumanihi, sannan ice ma mai masa fassara, wallahum, ce musu su wa'annan na bayan nashi, inni sa'ilun hadha an hadha ar-rajuli. To zan tambayi shi Abu Sufyan wannan kenan akan mutumin da na fara tambaye sa wanda ya bayyana ya ce shi annabi ne, yana nufin Annabi Muhammad. Fa in kadhabani, in yamin ƙarya, fa kadibuhu, ku da kuke bayan shi ku ƙaryata shi. Fa wallahi, to lokacin ne Abu Sufyan yake cewa laulal haya, laulal haya ba dan kunya ba, min an ya asiru alayya kadiban lakazabtu alayhi. Yace wallahi ba dan Kunya ba tarihi ya ruwaito cewa na taɓa yin ƙarya. Ya ce a lokacin da za a tambaye ni akan manzon Allah, ya ce wallahi da nama annabi ƙarya. Ku duba fa ku gani, ba fa musulmi ba ne a lokacin fa, amma yana ganin tarihi yana fakan kafircin safa da shirkar safa, amma yana ganin a ruwaito a ci ya taɓa yin ƙarya ya fa abin kunya na ƙarshe. Shi yasa ya zama 95 wa akharuna minhum lamma yalhaqu bihim, zaka ga ba su da yawa, irin su Salman al-Farisi, irin su Suhaib rumi, irin su waye, ba su da yawa. Kaso 95 cikin 100 na waɗanda suka ɗauki amanar addini a farko Larabawa ne, saboda daga ciki akwai wannan sajiyar ɗabi'a. Saboda ka ba farawa annabi ƙarya ba cikin addinin musulunci sai lokacin da waɗanda ba Larabawa ba, bayan annabi ya bar duniya, suka zo suka fara yawa a addini. To lokacin wasu da suka shigo addini da al'adarsu, sai ba su yadda ba al'adarsu ta ba addini, sai suke so addini ne zai buwa al'adarsu, sai aka zo aka fara manzon Allah ƙarya. Dalilin da yasa kaga kenan an tayar da ƙawa'id na karɓan abu ya tabbata ko bai tabbata ba. Summa qala summa kana awwala ma sa'alani anhu, sai Abu Sufyan ce farkon abin da ya fara tambaya ta akan annabi, an ƙali ya ce kaifa nasabuhu fikum, ya nasabarsa take a cikin ku? Qultu, in ji Abu Sufyan, sai na ce huwa fina zu nasabin, a cikin mu ma'abucin nasaba ne, ma'ana dan mutunci ne, gidan masu mutunci ya fito. Daga nan zaka gane cewa nasabar inda annabi ya fito ba ta da matsala. Qala, sai ce masa fa hal qala hadha alqawl minkum ahadun qattun qablahu? To wannan maganar na da'awar na annabta kafin shi wani a cikin ku ya taba fara yin ta? Qultu la, sai na ce a'a, gaskiya dai kan cikin mu abin da muka sani ba wanda ya taba miƙa ya ce shi annabi ne. Qala, sai ce fa hal kana min aba'ihi min malikin, shin cikin iyayensa akwai wani mai sarauta ne? Qultu la, Abu Sufyan sai na ce gaskiya ba wani mai sarauta. Qala, sai ce to fa ashrafun nasi yattabi'unahu am du'afa'uhum? To waɗanda suke bin shi manyan gari ne ko talakawa masu rauni ke bin shi? Ko qultu, sai na ce bal du'afa'uhum, a'a, gaskiya mafi yawanci 95 cikin 100 talakawa ne. Yasa na faɗa muku advantage ɗin talauci kenan. Eh, ko kuwa yana da advantage, ƙwarai. Yawa, saboda haka talakawa sukan samu damar yin addini. Yawa, wasu gaskiya wani bala'i biya hada ga talauci ga bala'i ga rashin bin Allah, ga talauci ga rashin bin Allah. Qala, sai ya ce a yaziduna am yanqusuna? To mabiyan raguwa suke ko karuwa suke? Qultu, sai na ce masa bal yaziduna, karuwa suke. Qala, sai ya ce fa hal yartaddu ahadun minhum sakatatan lidinihi? Da ko wani wanda yake ridda ya fita ya bar addinin saboda ya fusata ba da an ya da kula fihi, bayan ya shiga ciki? Qultu, sai na ce la, a'a. Qala, sai ce fa hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi? To ko kun taba tuhumar sa da ƙarya qabla an yaqula ma qala, gabanin ya faɗa abin da ya zo yana faɗa yanzu? Qala, sai ce qultu la, sai na ce a'a, wallahi ba mu taɓa tuhumar sa da ƙarya ba. Qala, sai ce masa to fa hal ya gadiru, in an yi alƙawari da shi yana yaudara? Qultu, sai na ce la, wa nahnu minhu fi muddatin la nadi. To yanzu dai muna cikin wani tsawon lokacin da an yi alƙawari tsakanin mu da shi, ba mu san ma huwa fa'ilun fiha ba, me zai yi. Mun da yi alƙawari, yanzu zai cika ko ba zai cika ba? To yanzu dai muna nan muna jira mu ga yadda za ta kasance. Qala Abu Sufyan ya ce walam tumakkinni kalimatun, wata kalma bata samu dama gare ni ba, udkhulu fiha shay'an, in shigar da wani abu sanda ake tambaya ta akan annabi, gaira hadhihi alkalima, in ba wannan kalma. Yace ita kaɗai na samu dama in iya shigarwa. Da aka tambaya aka ce eh, aka ce to yana yaudara? Yace to wallahi dai yanzu mun yi alƙawari da shi, mu sani ba ko zai cika ko ya abin yake dai, wallahi a nan. Yace to in ba wannan kalmar ba, ban samu damar wata faɗar kalma ba. Qala, sai ya ce fa hal qataltumuhu? To kun taɓa yaƙarsa? Qultu na'am, sai na ce eh. Qala, sai ya ce to fa kaifa kana qitalukum iyahu? To ya yaƙin yake tsakanin ku da shi? Qultu, sai na ce, in ji Abu Sufyan, alharbu bainana wa bainahu sijalu.
Yaƙi tsakanin mu da shi kaman guga ne. Yanalu minna wa nanalu minhu. Yau yayi nasara akan mu, wata rana mu yi nasara akan shi. Dama haka Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Kwanakin duniya jujjuya su muke tsakanin mutane. Qala, sai ya ce, to ma za ya amurku, to me yake umurtar ku da shi? Qultu, sai na ce, ya qulu, yana cewa ne ibudullaha wahdahu, ku bauta wa Allah shi kaɗai, wala tushriku bihi shay'a, ku shirka da Allah, watruku, ku bar ma yaqulu aba'ukum, abin da iyayenku suke faɗa. Sannan wa ya'muruna bis salati, yana umurtar mu da mai sallah, was sidqi, da gaskiyar zance, wal afafi, da kamewa, wasilati, da sadar da zumunci. Wayannan su ne ababan da manzo Allah yake mana umarni ya ce mu. To fa qala li turjumani, yanzu yalla bai ya gama tambaya, sai ya ce wa mai fassara, kullahu, ka ce masa, ko sa'altuka, na tambaye ka, an nasabihi, akan nasabarsa, fa zakarta, sai ka ambata kai Abu Sufyan, annahu fikum du nasabi, cewa yana cikin ma'abucin nasaba a cikin ku mai kyau. Sai yallaɓai ya ce masa, fa kadhalika rusul, to haka manzannin Allah suke, tuba asu fi nasabi qaumiha. Idan Allah ya tashi zai zaɓo manzo, yakan kalli wanda yake yana da nasaba mai kyau a cikin mutanen sai ya zaɓo shi. Wa sa'altuka, na tambaye ka nace maka, hal qala ahadun minkum hadal qawla, shin kafin shi akwai wani wanda ya taɓa miƙewa ya ce shi annabi ne? Fa zakarta Allah, kace a'a. Fa qultu, sai nace, law kana ahadun qala hadha alqawla qablahu, da wani mutum ya taɓa faɗar wannan maganan kafin shi, la qultu rajulun yata'assi bi qawli qila qablahu, da sai in ce maka to mutum ne da yake kwaikwayon wani mutum da ya gabata kafin shi. To tunda ba wanda ya taba faɗa, kaga ba kwaikwayon wani yake yi ba. Sannan wasu altuka, na tambaye ka nace, hal kana min abaihi min malikin, a cikin iyayensa akwai wani mai sarauta? Fa zakarta Allah, kace a'a. Qultu, sai nace in ji yalla bai, falau kana min abaihi min malikin, da a cikin iyayen shi akwai wani mai sarauta, qultu rajulun yatlubu mulka abi, sai in ce to mutum ne da dama tunda akwai mulki a gidansu ya rasa hanyar da zai kwato mulkin, sai ya bi wannan hanyar ta da'awar cewa shi annabi ne. To tunda ko ba ai haka ba, to ba wannan maganar ba ce. Wa sa'altuka, na tambaye ka, hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi, ko kuna tuhumar shi da ƙarya, qabla an yaqula ma qala, gabanin ya faɗa abin da yake faɗa yanzu? Fa zakarta Allah, sai ka ce a'a. Faqad a'rifu annahu lam yakun liyadhar al kadhiba, ya ce to daga nan na san ba zai bar ƙarya ba alan nasu, ga mutane, wa yakdhiba ala Allah, ko mai ma Allah ƙarya. Wannan hirakal din fa ba fa musulmi ba ne yake auna waɗannan abubuwan a lokacin. Wa sa'altuka, na tambaye ka na ce maka, ashrafin nasi, mutane masu daraja ne, ittaba'uhu, suke bin sa, amdu afa'uhum, ko masu rauni? Fa zakarta, ka ambaci cewa anna du'afa'ahum, masu rauni, ittaba'uhu, sai suke bin shi. Sai ya ce to masu raunin nan da kake gani, hum atba'ur rusul, su ne mabiya manzanni. Ba haka annabi mutanen annabi Nuhu suka ce masa ba? Eh, wa ma naraka tabaka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'i wa ma naranakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin, muna ganin ku makaryata ne. To shi yasa na faɗa muku, yadda kaga Allah ya yi ka haka yau yau a samu, eh, ko kuwa tabun gara wataƙila inda an buɗe maka duniya da kana cikin na gaba gaba matsayata a ƙasar nan kai ma. Yau ana zagin wasu da kai dan babu ne, gobe ana samun wataƙila za ka ga an dawo kai ma ka shiga cikin wayanda ake mai ake zagi. Wannan ba haka ba ne? An fahimta yi. To shine kuma ka je ka duba ga duk da za ga ana harkar addini ko kaga an taru, to za ka ga 95 cikin 100 marasa kuɗi. Eh, eh, to ka gani yawwa. Wasu altuka, na tambaye ka nace, a yaziduna am yanqusuna, ƙaruwa suke ko raguwa suke? Wa zakarta annahum yaziduna, ka ambace cewa suna ƙaruwa ne. Yace wa kadhalika amrul imani hatta yatimma, haka al'amarin imani yake har sai ya cika. Wa sa'altuka, na tambaye ka nace, ayartaddu ahadun saqatatan lidinihi, wani yakan yi ridda ya fita daga addini ba da an ya da kula fihi, bayan ya shiga? Fa zakarta, ka ambace cewa Allah a'a. Yace wa kadhalika al-imani hina tukhalitu bashashatuhu al-qulub, Haka imani yake lokacin da bushasharsa ta yi ta cakuɗa da zuciya. Ai wannan ne isa kaga mutanen Fir'auna nan take da suka yi imani suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Da Fir'auna ya ce amantum lahu qabla an adana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Yanzu ku gaskata shi, ai kamata ku jira in ba ku umarni. Yace na fahimci wannan shine babban da ya koya muku sihiri. Fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi juzu'in nakhli. Wallahi sai na sa an muku salbu, an yankewa mutum hannun dama, kafin hagu, in sa a tsire shi a jikin dabino. Wala ta'lamunna, kuma wallahi za ku sani, ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Tsakanin ni da Allah da kuka ce kun yi imani da shi, waye fa azaba kuma azaba mai wanzuwa? Kaga bushashar imanin ne sai yasa suka iya kallon Fir'auna da ƙarfin mulkin sa da komai, suka ce qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinati wallazi fadarana. Kamar yanzu ne a ce mafi ƙarancin kiyasin ka je gaban Tinubu ka tsaya, ka ce masa faqad ma anta qadi, ka yi duk abin da za ka yi. Ana dan baka misali ne ko? To rigimar ta fa haka. Yawa, inna ma taqdi hadhihi, ai kana iya hukunci ne a nan rayuwar duniya, ka kalle shi ka ce kai duk abin da za ka yi, kuma gaba da gaba. A'a, kai kuma ai malam shayi ba, ai ba kai tambaya Eh, ki ma bai shaƙe sa ba, su shaƙe shi ba ai.
Shi ma bai shaƙe.
Faqad ma anta qadin inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Me ya ba su wannan imani? Wa sa'altuka, na tambaye ka nace hal ya gadiru, ko yana yaudara? Wa dakarta Allah, kace a'a. Yace wa kadhalika ar-rusulu la tagdiru, haka manzannin Allah suke, ba sa yaudara. Shi yasa kaga annabi in ya kulla amana da wasu mutane, Allah ya ce wa in ma takafanna min qaumin khiyanatan fambis ilaihim ala sawa. Idan kana jin tsoron in ka kulla alaka da wasu mutane za su ha'ince ka a san da ka kulla amana da su, to Allah bai yadda ba annabi in ya samu labari za su warware alƙawari, shikenan sai ya je ya afka musu ba tare da sun sani ba. Allah ce a ya kira su, ya zauna, ya sanar da su ci alƙawarin da muka yi da ku na janye, yadda na samu labarin kuna shirin za ku kawo min hari ko da yaushe, to kuma ku sani. Me yasa ba a so shi annabi ya mame su ya kai musu hari? Saboda in yi haka ha'inci zai iya shiga ciki, ko da ba ha'inci ba ne daga ɓangaren annabi, su san da suke tuhumar ha'inta su aka yi, an samu matsala. Shi yasa ga Allah ya ce inna Allah la yuhibbul kha'in, Allah bai san mutum maha'inci. Sannan wasu altuka, na tambaye ka bima ya amurkum, da me yake muku umarni? Fa dakarta, ka ambaci cewa annahu ya amurkum an ta'budullah, yana umarta ku ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, ku hada Allah da kowa. Wa yanhaakum, yana hana ku an ibadatul awsan, ku daina bauta ma gumaka. Wa ya'murukum bis salati, yana umarta ku ku yi sallah, was sidqi, da gaskiya, wal afafi, da kamewa. Sai ya ce fa in kana ma taqulu haqqan, in dai wannan abin da na tambaye ka ka bani amsa gaskiya ne, to fa.